Rayuwar Amatullah kashi na 5. Wanda ya samu rubutowa daga Fatima Bintu Zara, wato Bintu Ramadan. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu garzaya cikin littafin rayuwar Amatullah ɗin, wato kashi na 5, inda na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Wannan labari an kawo shi ne domin nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. To kamar yadda dai muka yi alƙawari, tunatarwa da nasihan da za a riƙa kawo muku a cikin littattafai da kuma waɗanda za a riƙa yin su masu zaman kansu kusan duk sati. To insha Allahu har yanzu dai muna nan muna kan shirye-shiryen hakan, kuma suna nan suna zuwa kaɗan-kaɗan. To a wannan ma kafin dai in wuce cikin rayuwar Amatullah kashi na 5, don ɗan yi mana wani ɗan tuni kaɗan. Yawan zama tare da magulmata yakan canza maka ɗabi'arka. Tabbas zama da magulmata na canza ɗabi'ar mutum daga mai kyau zuwa mummuna. Daga lokacin ne mutum zai shiga sahun cikin masu hassada, masu ƙazamar ɗabi'a. Ƙazantar ɗabi'a takan tauye tafiyar mutum a cikin halalar Ubangiji madaidaici, makaɗaici, kuma kyawun da kuma kyawun siffa. Haka zalika kyawun siffa ko kyawun tufafi baya ba wa mutum matsayi a wajen Ubangiji, domin shi Allah yana duba ne zuwa ga abin da ka ɓoye a zuciyarka, ba wai siffarka ko kamanninka ba. Lallai ne duk mai son shiga cikin sahun matafiya zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala, masu neman yardansa, to wajibi ya gyara ɗabi'arsa, ya tsabtace halayyarsa, ya kuma abokanci mutanen kirki, kuma ya ƙudurce komai a zuciyarsa. Kar ya ƙudurce komai a zuciyarsa sai alkhairi. Allah ka gyara mana halayyar mu, ka tsabtace mana ɗabi'ar mu, ka shiryi tunanin mu, ka karɓi ayyukan mu, ka sanya mu in cikin salihan bayanka don falalarka da rahamarka. Amin. Aya ku yi haƙuri. Dole ne wannan tunatarwan zan riƙa shigar da shi a duk littafin da zan yi. Zan buƙaci kuma ku saurare shi domin zai amfanar da mu. To don haka nake cewa mu garzaya cikin littafin rayuwar Amatullah kashi na 5 domin jin yadda za ta kaya. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ana 4 ba, ga yadda labarin ya fara rikicewa. To a ci gaba da labarin namu dai, kafin nan ya fice ya koma ɗakinta domin ya ga halin da take ciki. Kwance take a ƙasa, iyaka iyaka. Kai Fatima, da fatan dai kina sauraro sai ki min gyara a sunayen kunna. Iyaka ita ma tana kwance a gefenta, sai Bakura da Yabana, Yabana, Yabana. Tagumi suka yi suna kallon mahaifiyarsu da take numfashi a hankali. Nan take ya ji wani irin mugun tausayinsu ya lulluɓe shi. Ƙarisowa ya zauna kusa da yaran yana kallon ta, ya ce zan fita na nemo mana wani gida domin wannan gidan ya ishe ni. Cikin tsananin murna ta ce Allah ya ba da sa'a, amma don Allah mu ɗan yi nesa da wannan unguwar. Ya amsa mata da to babu damuwa, ya fice ya tafi. Da ƙyar ta tashi ta nemo abin da yaranta za su ci, amma kuwa ta riski abincin ba zai ishe su ba, don haka ta zuba musu, ita ta haƙura ta zauna da yunwanta. Allah sarki, uwa kenan. To cikin rayuwar Amatullah littafi na 5 kenan na Bintu Ramadan, wato Fatima Zahra, ga mu a kashi na 5. Ci gaba da labarin namu ko cikin nasara ya samu gida nesa da unguwar sosai, domin ba su ɗaya ba ne ma a gidan. Muhammad hakan ya mishi daɗi, ya biya kuɗin shekara guda. Ranar suka so tattara kayan su, washe gari suka samu mota suka bar gida. Gidan babban gida ne mai ɗauke da ɗakuna 10, suna da matsakaicin tsakar gida, sai banɗakin da suke amfani da shi. Su kaɗai ne suka kama ɗakuna 2, ɗaya ɗakin Kaltume ne da yara, ɗaya kuma ɗakin Muhammad ne. Alhamdulillah yanzu sun samu nutsuwa ba tashin hankali. Daga nan suka ci gaba da rayuwarsu yadda suka saba. Kaltume na nema wa yaranta makaranta inda ta samu a kusa da gidan, suna tafiya abinsu, ita ma tana fita aiki da mijinta. Cikinta ya soma girma, a nan ta fahimci tana da ciki, ga wani rashin kuɗin da yake damunta domin ɗawainiyar gida duka a kanta yake, inda ya zama wani sa'in ba ta cin abinci, haka take kwana. Bayyanar cikinta ko shine karo na farko da hankalinta ya soma tashi, domin tana tausayin abin da za ta haifa, amma ta yi tawakkali tare da roƙon Allah ya shige mata gaba. Haka ta ci gaba da renon cikinta har ta soma zuwa awo. Akwai wata rana da ta tafi da safe ta samu ana bayani akan tumatir da amfanin da take yi a jikin ɗan adam.
Guri ta samu ta zauna tana sauraron jawabi daga bakin wani likita wanda yake sanye da fararen kaya. Tumatir yakan magance kumburin gaɓoɓi ta wajen haɗa shi da mai. A ɗan sanya shi a wuta, a ɗan bashi tsoro, sai a shafa shi a inda yake da matsala domin sauƙaƙa raɗaɗi. Tumatir yakan taimaka wa mai azumi ta yadda yake samar wa gaɓoɓin jiki da ruwa da kuma vitamins. Yakan sanya wa mutum ƙoshi kamar yadda yake a cikin salad da waɗansu nau'o'in abinci, sai dai zai yi kyau mutum ya sanya waɗannan abubuwa. Bai zama dole mutum ya zuba gishiri a cikin tumatir ba domin a lokacin da zai ci, kai har ma salad ɗin, domin kuwa abin da yake buƙata daban ne, domin sodium ɗin shi yakan wahalar da jiki, yakan sanya wa mutum ƙishin ruwa tsakanin yini, gashi yana azumi. Idan ma mutum yana son ya samu damar daidaita ƙibarsa, to ya samu tumatir ya gyara ta, ya zuba masa man zaitun kaɗan. Hakan yana matuƙar taimakawa sosai. Maganan daskarewan magunan jini kuwa, to shikenan, daskarewar jini wani irin cuta ne wanda yake da matuƙar hatsari ga lafiyar ɗan adam, saboda ya ƙunshi abubuwa da dama wadda zai hana taruwa da kuma rabawar jini zuwa hanyoyin jini, kamar yadda dai wata jami'ar likitoci ta Japan ta yi bayani. A shekara ta 2003, masu bincike na ƙasar Japan sun gudanar da wani bincike akan ɓeraye domin sun gano tasirin sinadarin da yake tattare a jikin ɓera. A ƙarshe dai sun fahimci cewa yana rage abubuwa da dama da yake cikin jini, wanda yake cikin jikinsu yakan rage shi ba tare da jininsu ya ragu ba. To ya abin yake? Bincike da aka ci gaba da ya nuna cewa tumatir da sauran sinadaran da suke cikinsa suna da matuƙar yawa wadda za su iya taka rawar gani a jikin ɗan adam. Sukan taka wa wasu cututtuka da dama birki, su hana su tasiri sosai, kamar misali kansa, kansan da ta kasance na cikin tumbi, da kuma kansar huhu, da kuma kansar maɓuɓɓugar maniyyi, ba don komai ba sai saboda sinadarin da suke ɗauke da shi mai dama ne wadda yake cikin tumatir yakan taimaka wa lafiyar jikin ɗan adam sosai. Tumatir yana da amfani da dama a jikin ɗan adam. Maganin da tumatir yakan iya yi sun haɗa da dama ba kaɗan ba, har da tsara daidaituwar sukari a cikin jini yakan yi wannan. Haka zalika, kamar yadda muka faɗa a baya cewa tumatir baya cikin abubuwan da suke fitar da waɗansu abubuwa waɗanda jiki baya buƙata, sai dai ma ya hana abin da jiki baya buƙata. Yana da abubuwa da dama mai ɗimbin yawa waɗanda suke taimakawa wajen zuƙo sukari daga cikin jinin mutum. Idan muka kula da tumatir yadda yake da matsayinsa da kuma matsayin hanyar samun sinadarinsa wadda yake matuƙar aiki wajen daidaita sukari a cikin jini, yakan magance abubuwa da dama ko kuma ya zamo rigakafin cutar zuciya da magudanar jini, saboda akwai magudanar jini da ya kasance mai ƙarfin gaske ne wadda yake da shi, wadda ta nan yakan iya ba da matsala inda ya danganci diabetes, wadda ke taimakawa wajen saukar da gurɓataccen glucose ɗin da ke cikin jini. A lokacin da ake ƙoƙarin samun maganin daskarewan ƙwaƙwalwa ko kuma tsayuwar zuciya ko tsare daidaituwar jini da na hana shi hawa fiye da kima da kuma lafiyar zuciya da magudanar jini, to tumatir yana taimakawa matuƙa wajen daidaita abubuwa da dama na jini. Haka zalika, idan kuma ɓangaren ƙoƙarin rage ƙiba ne ko slimming a turance, to sai mu ce idan ka shigar da tumatir cikin abincinka, to zai iya taimaka maka sosai, zaka ji ka ƙoshi, kuma yana da amfani ga sinadarin lafiya. Zaka ji ka ji cewa cikinka ya cika sosai ba tare da ka ƙara yawan abin da kake ci fiye da kima ba. A'a, ana ganin cewa tumatir yana da abubuwa da dama, haka zalika ruwa da sauran abubuwa da yake amfani a jikin ɗan adam. Don haka ne ake ganin cewar zai iya zamowa abinci mafi dacewa ga masu buƙatar su rage ƙibansu, yana taimakawa nan ma. Alamun tsufa yakan bayyana ga wasu nan da nan, wani kuwa yakan samu yawan shekaru kafin ya bayyana a gare shi, amma idan ka kalle shi zaka zaci cewa da sauransu da sauran shi. Wani lokaci ƙarancin sinadarai ne yake bayyanar da tsufa cikin gaggawa da kuma tattauyewar fata. To tumatir yana da sinadari mai ƙarfi da yake gyara a jikin ɗan adam sosai. Wannan sinadari yakan kula da fata, ya tsare ta daga waɗansu cututtukan da suka shafi fata, ya sanya ta laushi da kuma kyawun gani, yakan yaƙi alamun tsufa da kuma lalacewar fata, wadda kai tsaye shine tattarar fata. Zancen ba wai na cin abinci ba ne, a'a. In hali ya samu za mu bayyana yadda ake sarrafa tumatir ɗin da wajen markaɗa shi da kuma inda za a shafa shi da kuma cin shi a abinci da dai sauransu. Za mu yi bayanin mahaɗin da yardan Allah ba da jimawa ba. Ko da ma bai samu a nan ba, to zai na ku samu bayanin a wani littafi da yardan Allah. Haka zalika kuma tumatir yana taimakawa wajen rage yawan ɓarin ciki ga matan da suke ɗauke da ciki da wannan kuma masu ɗauke da wannan matsala. Ba da jimawa ba sosai aka yi bincike wajen gano cewar tumatir yana ɗauke da sinadari mai ƙarfi wadda yake taimakawa mai ciki wajen yaƙi da free medical da poison ɗin da ke cikin jiki. Haka zalika kuma tumatir yakan taimaka wajen magance raunin ƙashi saboda yana ɗauke da wani sinadari da ya danganci haka da kuma vitamin K. Yana taka rawa sosai wajen ganin lafiyar ƙashi ta inganta da kuma ƙarfinsa da kuma girma a lokacin da ake buƙata. Shi kanshi ƙashin ɗin yana buƙatar a taimaka masa, to tumatir yana ɗauke da wannan sinadari da ke taimaka masa. Sai kuma maganar maiƙon jini, wato cholesterol. Wasu masu bincike daga Australia, bayan sun yi bincike har guda 14, tsawon shekara 55 ya ɗauke su suna bincike, sun gano cewa tumatir yana da wata hanya ta kariya daga abin da ake kira da gurɓataccen cholesterol wadda yake cikin jini. Idan mutum zai samu mega kilo 25 na sinadarin da ake samu a cikin tumatir a kullum, to zai rage masa maiƙon da ya kasance gurɓataccen na cholesterol ɗin nan wadda ke cikin jini, zai rage masa da kaso 10. Masu bincike sun gano cewa tumatir ko da bayan an dafa shi ne, amfaninsa yana ƙaruwa. Don haka jiki zai iya tsotso shi cikin sauƙi ya sami abin da yake buƙata, domin da za a samu kilo 56 na markaɗaɗɗen tumatir ko rabin lita guda, to zai yi magani sosai wajen maganin cututtuka da dama. To shi kenan. Atini wani ciwo ne da yake samun mutum wadda yake da alama, wadda yake alamantuwa kama da cutan basir. Mutum yakan ɗauki tsawon lokaci a banɗaki ba tare da bahayan ya yi wani amfani ba ko kuma ya fito yadda ya kamata. Idan ma zai fito sai kaga kamar majina ce kawai, sannan ɗan kaɗan zai fito, ga uban ƙullewar ciki da mara da yake sawa mutum. Tumatir yakan taimaka a wannan yanayi, yana da ruwa da mai mai tarin yawa wadda yake taimakawa. Haka zalika ga sinadarai, domin yanki guda ɗaya kawai yakan bi jiki na ɓangare shashi da dama da kaso 7. Kenan yana da abin da ake buƙata, yana da abin da kuma jiki yake buƙata a rana. Domin haka ne ma tumatir yakan taimaka, yakan taka babbar rawa wajen magance waɗannan cututtuka wanda suka danganci atini, hatta wajen sauƙaƙe wa hanji aikinsa da sauƙi yadda ya dace yana yi. Kyautata gani, masana masu ƙwararru masu bincike sun yi bincike sun gano yadda tumatir yake kyautatawa wajen ganin mutum ya bashi cikakkiyar kariya. Yana da vitamin A da wani sinadari na daban wanda kowa ya san yadda wannan sinadari yake ba wa ido kariya, wato vitamin A. To tumatir yana ɗauke da vitamin A mai girma. Haka zalika kuma yana kyautata gani, musamman ma wajen ba wa ido damar ganin abubuwa waɗanda suke cikin dare. Dangane da gyara fata kuwa, mun faɗa a baya cewa tumatir yakan taimaka sosai, yana buƙatar abubuwa da dama domin yana ɗauke da vitamins da dama. Yana ɗauke da muhimman minerals sosai a jikinsa ba kaɗan kaɗan ba, kamar yadda yake ɗauke da sinadaran da ake buƙata. Matan da suke yawan cin sau ɗanye Ko a cikin abincinsu. Alamu yakan jima a jikinsu ba tare da ya bayyana da wani yanayi ba. Game da gashin kai kuma, tumatir yakan taimaka wajen ba wa gashin kai ƙarfi da laushi da walƙiya. Tumatir yakan taimaka, yakan taimaka wa ƙoda wajen aiki mai kyau ba tare da wasu tsakuwa sun dame shi ko kuma matsalar matsar mama ba. Haka zalika tumatir yakan rage raɗaɗin gaɓoɓi da na sassan jiki, domin tumatir yana da sinadaran da suke da taimakawa wajen motsin gaɓoɓi da kuma sinadaran da suke cikin jiki masu aiki da dama, waɗanda da dama an san da su, waɗanda kuma ba a san da su ba. Haka zalika yakan taimaka wajen kumburi da kuma raɗaɗin gaɓoɓi da dai sauran raɗaɗi na sauran jiki mai kaiwa ya komo. Don haka ba ƙaramar gudumawa tumatir yakan bayar ba wajen maganin wannan matsalar a jikin ɗan adam sosai. Tumatir yakan taimaka wajen ƙarfafawa sassan jiki ga baki ɗaya, ta yadda mutum zai iya jimirin nauyin na nauyaya abubuwansa ba tare da ya ji ya gaji ko karaya ba. Haka zalika abubuwa da dama. Akwai wani shahararren likita daga wata jami'a a Amurka inda ya ce yake bayani cewa raunin sassan jiki da kuma sabo da tsufa da kamuwa da wasu cututtuka ko kuma cutar kansa da bugun zuciya yakan sa mutum ya yi rauni sosai, gajiya ta bayyana a jikinsa. Haka zalika ya gaza yin abubuwan da suka dace ya yi ko ma yana so ya yi ɗin ko ya faɗa. Wani lokaci a ƙarshe ya yi ta fama, wani lokaci ya faɗi ya ta fama da raɗaɗin karaya. Haka zalika ya yi nuni da cewa akwai sinadarai da dama a cikin tumatir waɗanda suke ƙarfafawa sassan jiki har ma ya kawar masa da rauni da kuma saurin bayyanar da alamun karaya a jikinsa, sai kuma ɗaukewar ƙwaƙwalwa ko kuma manta abun da ya faru a baya da wuri-wuri ko kuma bayyanar cuta sosai. Wasu masu bincike daga ƙasar Amurka dai sun tabbatar da cewa abincin da yake jikin tumatir yana da matuƙar amfani. Haka zalika abincin da yake jin tumatir sosai a koyaushe to zai iya kau da hatsarin kamuwa da waɗansu ƙananun cututtuka da kuma wata cutar da take ɗaukewa ƙwaƙwalwa amfaninta. Masu bincike sun gudanar da wani bincike akan wani sinadari na kimiyya wadda muka yi ta faɗinsa. Haka zalika yana ɗauke dai da wannan sinadarin shi tumatir. Akan same shi ne a jikin tumatir da kuma jikin kankana akan samu waɗannan sinadaran ɗin. A binciken da suka yi an gano cewa mutanen da suke da wannan sinadarai to a jikinsu ‘yan kaɗan ne a cikin jininsu suke da wannan sinadaran. To ana samun wannan sinadaran a jikin tumatir da kuma kankana. Haka zalika sun fi kuma ƙarancin rashin kamuwa da cututtuka da kuma masu taɓa ƙwaƙwalwa. Har wata foundation mai kula da ɓangaren masu paralyze ta nemi a ci gaba da bincike akan wannan sinadari da yake taimakawa wajen sassan ƙarfin jiki sosai. Haka zalika dai a ƙarshe an koma kan mutanen da muka ambata a baya na tsawon shekara 12. An raba mutane da dama inda aka gudanar da gwaji a kansu zuwa gida biyu gwargwadon yawan sinadaran da yake jikinsu, inda aka samu mutum 25 ne kacal suke ɗauke da wannan sinadaran, yayin da wasu kuma suna da ba su ɗauke da wannan sinadaran, suna da tsautsayin kamuwa da cutar ɗaukewar ƙwaƙwalwa za ta iya kama su. Haka zalika kuma za ta iya kama su a cikin mutum 258 a ɓangaren marasa sinadarin da ake buƙata sosai mai taimakawa sassan garkuwar jiki a jikin ɗan adam. Haka zalika su kuwa masu sinadarin nan suna nan da dama, ba su wuce a ce mutum 11 kacal ba ne waɗanda za su iya kamuwa saboda a cikin mutum 259 saboda rashin samun gamsasshen sinadarin da yake taimakawa sassan jiki. Bincike ya ce hatsarin kamuwa da ɗaukewar ƙwaƙwalwa ya ragu da kaso 55 a cikin 100 saboda ana samun abinci mai kyau da kuma sinadarai masu kyau a jikin abincin da ya kamata.
Haka zalika, a dalilin cewa tumatir dai yana ƙunshe da abubuwa da dama da ɗimbin alkhairai, baya nunin sai an bar duk wani bishiya ko ganye a tare masa. Banda ma haka, idan aka ci shi har ya wuce iyaka, to akwai yiwuwar kamuwa da waɗansu matsalolin da mutum bai yi zaton su ba. Kuma yana da iyakansa, kenan zai fi kyau matuƙa a rinƙa bin abin gwargwadon yadda jiki zai ji daɗin amfani da shi, yadda kuma zai amfani jiki, ba wai ya wahalar da jiki ba, ba yadda zai cutar da jiki ba. Ina gani daga nan zan iya haƙuri in koma in ci gaba da bayanin yadda ya kamata. Zan kuma yi haƙuri mu koma yadda uwar gida za ta kula da fatar jikinta wajen yin amfani da tumatir, kafin a ƙarshe kuma mu ambato matsalolin da yakan iya faruwa idan aka wuce gona da iri, saboda komai da iyakarsa. A gefe guda kuwa, bayan an gama taro, Kaltume ta kamo hanya gurin aikin, inda take ta tunani da dama. Haka ake samun ƙaruwa in ana halartar taro haka. Ai kuwa daga yau da ni za a dinga ɗaukar lecture ba kaɗan ba. Tana ta magana a zucinta har ta iso gida gurin aiki, har ta iso gurin aikinta, inda ta tarar da sauran ma'aikata mata suna shirin fita. Tana tambayar su ina za su je. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Dama aiki muke jira, za mu je sunan Hassana ne, kin manta yau ne?" Kaltume ta ce, "Wayyo Allah, wallahi na manta, dama mantuwa ne da ni, sai yanzu na tuna. Bara in je in nemi izinin Muhammad sai mu tafi." Ficewa suka yi daga mota domin kawai su je a kai su unguwar. Tana sauka a motar ta hango gidan Amina, ‘yar autar su Muhammad. Ji take kamar ta je, amma ta san wulakanci za ta yi mata ba kaɗan ba. Bayan an gaisa da mai jego, an zauna ana ɗan hira, Kaltume ta ce za ta je ta dawo, gidan ‘yar uwar Muhammad za ta je. Ta fice. A zaune ta tarar da ita a ƙarƙashin bishiya tana shan iska. Da sallama ta shigo har inda take zaune. Kafin Amina ta ɗago ta kalle ta, amsawa ta yi, ta ɗan matsa gefe ta bata guri ta zauna, domin kuwa a gindin bishiya take. Ta ce, "Kin kwaso gajiya, Allah sarki, zauna kafin in cika kafin in sauke ki da masifa." Kaltuma ta yi murmushi ta zauna tana kallon Amina. Yarinya ce karama sai rashin kunyar tsiya. Ta ce, Na zo suna ne a unguwar nan, shine na ce to bara in zo mu ɗan gaisa saboda sada zumunci." Amina ta ce, "Allah sarki, to ban nemi ki haɗa zumunci da ni ba, amma kuma kullum baki jin magana, sai kin ɗauki wani ƙafar ki kin zo min gidana bayan na ce miki bana so." Kaltuma ta ce, "Ba dan Muhammadu na zo nan gidan ba, sai dan ziyara da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sadar da zumunci da yin soyayya dan Allah yana daga cikin mafi girman ayyukan alkhairi da suke samun soyuwa da matsayi a wajen Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kwaɗaitar da mu yin ziyara da kuma uzuri. Hakan ɗin yana da matuƙar amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa Allah zai yi magana a ranar alkiyama, zai ce, ina masu yin soyayya don girman Allah, ina masu yin soyayya don Allah?" Ma'ana masu yin soyayya don Allah, don girman Allah, to a yau za a sanya su a wata irin inuwa. Allah zai ce, masu yin soyayya don Allah da kuma suka ji tsoron Allah a cikin abotar tasu ko soyayyar nasu, to a yau zan sanya su a cikin inuwata a ranar da wata babu inuwa sai inuwata kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa abubuwa guda uku wadda ya same su yana da ɗanɗanon zaƙin imani a tare da shi. Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da dukkan komai a rayuwar shi. Haka zalika kuma ana so ya kasance ba ko san ba kowane ya so duk wani abin da zai so sai dan Allah, duk abin da zai ƙi ma ya ƙi shi dan Allah. Yana kuma ƙyamatar komai da ya danganci kafirci bayan ya tsamo shi daga cikinsa, kamar yadda yake ƙyamatar shi da shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa lallai akwai wani mutum da zai tafi ziyarar ɗan uwansa zuwa wani gari. Allah zai tura masa mala'ika akan hanyarsa. Mala'ikan nan ya tambaye shi, ina za ka je? Sai ya ce, zan je ziyarar ɗan uwana ne a wancan gari.
Sai mala'ika ya ce da shi, shin za ka je don kwaɗayin abin duniyan da kake so ne ko kuma menene? Sai mutumin ne ya ce, a'a, babu abin da zai kai ni zuwa wajen shi sai dan ina son shi dan Allah shi kaɗai wanda ya yi mu. Mala'ikan ya ce da shi, ni ɗan saƙo ne daga Allah, haƙiƙa Allah yana son ka kamar yadda kake son ɗan uwanka dan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Manzon Allah ya ci gaba da cewa, duk wanda ya je duba mara lafiya ko kuma ya kai ma ɗan uwansa ziyara saboda Allah ba don wani abu ba, to haƙiƙa sai wani mai kira ya kira shi ya ce masa, ka dace da babban rabo kuma an tanada maka mazauni a cikin aljanna. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, mutumin da ya kai wa ɗan uwansa ziyara a wani gari can, to yana samun aljanna. Manzon Allah ya ci gaba da yi mana misalai da dama ba kaɗan ba, kamar yadda yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki ya faɗa inda yake cewa soyayya ta wajaba ga masoya guda biyu waɗanda suka yi soyayya saboda Allah da kuma masu yi wa junansu komai saboda Allah da kuma masu ziyartar junansu saboda Allah. Haka zalika kuma a ci gaba da bayaninmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai mafi cikar samun matsayi da girma a addinin musulunci shine mutumin da ya yi soyayya don Allah kuma ya yi ƙiyayya saboda Allah. Allah ka ba mu ikon yin soyayya don Allah da kuma ziyarar 'yan uwanmu da abokan arziki da kuma sauran musulmai baki ɗaya. Amin summa amin. Da sabida ɗan uwanku ne zan yi muku abu, ba haka ba ne. Da na gaji na daina, amma saboda Allah nake son ku nake kuma ziyaran ku, ba wai don ɗan uwanku da nake aure ba. Duk wani bawa na ƙwarai baya gajiya da yi wa Allah biyayya, haka zalika ba zai gaji da aikin lada ba. Ki fahimci wannan. Amina jikinta ya sanyi, ta miƙe ta je ta ɗauko ruwa ta kawo mata. Ta ce, to gashi ki ba wa yaranki. Kaltume ta ce, oyo Allah, ta ce ga ruwa. Ina yaranki? Sun tafi makaranta. Cikin sanyin jiki da sakin rai suka yi hira da Amina. Hakan ya yi wa Kaltume daɗi sosai. Da za ta tafi har bakin ƙofa ta yi mata rakiya, sannan suka yi sallama. Duniya kenan, duk tsanani yana tare da sauƙi. Yau gashi Amina ta saki jiki da Kaltume abin da bata taɓa tsammani ba. Cike da farin ciki ta labarta wa Muhammad irin tarban da ta samu daga gurin Amina. Shiru ya shi ma ya ji daɗi babu laifi. To wannan kenan. A gefe guda na labarin namu ko kafin na rufe littafi na biyar, kasancewar za ta je awo ne yasa ta yi sauri nata, ta yi komai nata cikin sauri domin ba ta so lecture ya wuce ta, musamman yadda ta ji daɗin lecture da aka yi a game da tumatir satin da ya gabata. Ta shirya yaranta kamar yadda ta saba, tana shirin ɗaukar jakarta yadda shirin ɗaukar jakanta tafi. Iyaka ta ce, bana bawa, ina son ki bani kuɗi zan sayi wani abu in an tashi mana break. Kaltume ta ɗan duba jakarta ta kalli kuɗin mota ta ne kawai, kuma yaran nan ba su taɓa tambayar ta kuɗi ba, don haka shine ta raba kuɗin kashi biyu, ta ba ta ciro rabi ta ba su. Tunani kawai take ta yi yadda za ta soma tafiyar ƙafa da duk wani wurin aiki da za ta je. Gashi ba wai wani nisa ne da unguwar sosai ba, amma da yake tana ɗauke da ciki ba za ta iya juran dogon tafiya ba. Shawara ta yanke kanta nemi bus kawai ya ta hau ya kai ta asibiti. Tana shiga asibiti ta ga an zazzauna alamar an soma jawabi. Ajiyar zuciya ta yi da ta ga ba a fara ba, ta nemi guri ta zauna. Kamar wancan mako, wannan mako ma likitan ne ya zo gabatarwa. Bayan ya gaishe su ne sun amsa, ya soma da cewa wancan mako mun yi bayani ne irin amfanin da tumatir yake yi a jikin ɗan adam. To yau za mu ci gaba da bayani da yadda za a sarrafa tumatir, da yadda za a gyara shi, da yadda za a yi amfani da shi wadda zai gyara jiki, da kuma illar da zai yi idan ya yi yawa a jikin ɗan adam. To shi kenan, sai a saurara da kyau. To alhamdulillah, duka duka dai a nan zan huta a cikin littafin Rayuwar Amatullah kashi na biyar. Sai a min haƙuri da uzuri mu tafi zuwa littafi na shida wadda tare suke da yardan Allah. Sai mun haɗu kawai a littafi na shidan ɗin.
Domin jin cikakken bayanin da za a yi, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.